To, ni dai da farko sunana Bashir Muhammad Sani. An haife ni a Malumfashi Local Government of Katsina State. To, matsayina a sana'ata shine ni ne Chief Executive Officer, wato CEO, ni ne shugaban duka kasuwancin na MBC Prints. Ana business tun da na gama secondary school, before in jona ma na fara business. Ina printing and publishing ne yanzu. Mugs haka, inventory card, letterheads, paper bag, irin souvenirs haka da sauransu. To, idan na tashi dai da safe farko, idan na tashi da safe, na gama abin da zan yi a gida, na yi sallah, na yi breakfast, zan fita office. Idan na fita, na yi abin da zan yi, misali ina da wani order, ina da aiki wanda ban gama ba na jiya misali, za a yi shi a gama shi, sai kuma a zauna a jira wasu su zo from Instagram, online, WhatsApp da kuma physical, tunda muna da physical store, ana zuwa a kawo mana aiki ta nan. Idan kuma ranakun da nake makaranta ne, idan lokacin lectures yayi, ina tashi, saboda ba ni kaɗai bane ba a shagon. Ina tashi in je lectures ina in dawo, sai kuma a ci gaba daga inda aka tsaya. Tarihin sana'a ta dai farko na fara da na zauna shagon wani babana ya buɗe wani shago gab da zan gama secondary school, wanda wani uncle ɗina ne ke kula da shagon. Na zauna nan for some months before aka zo abubuwa dai duk suka yi ba yanda ake so ba, aka rufe shagon. To, daga baya bayan na gama secondary school a 2019 shine ne muka yi magana da babana kan ina son in yi business ɗin, saboda gaskiya yana burge ni kuma ina da interest a kai. Shine muka yi magana a hankali a hankali, aka zo aka buɗe shagon, sai na fara. Tun daga nan na fara business ɗin. Ya sa man irin ya bani ne kama a ce ya yi investing ne, zan biya shi kuɗin da ya investing, daga baya sai in ci gaba daga inda aka tsaya. To, na yi wannan, mun yi wannan, na fara shekara bayan shekara ɗaya, shekara biyu, na samu experience inda zan samu, na samu customers, sai na biya wannan kuɗin. To, ƙalubalen da na fuskanta kamar yadda na ce, na farko dai haɗa business da karatu, saboda ba abu bane ba mai sauƙi. Ka haɗa kowane yana buƙatar time, kowane sai ka yi sorting yadda za ka yi dai ka tafiyar da su, kowane bai shafi kowane ba. Na biyu kuma su ne staff ko in ce management. Saboda idan kana business misali, kai ka san investment ɗinka, kai ka san zafin business ɗinka, kuma kai ka san abin da za ka ji idan business ɗin nan ya failing. To ba lallai bane ba kowa wani ya tsaya ya kula ma da shi tsakani da Allah idan baka nan. To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin challenge. Na uku kuma challenge ɗin da na samu, ko in ce lesson ba challenge ba, shine farkon business ɗin da na fara gaskiya income is very low, saboda we end up misali idan muka zo muka buɗe shago a rana ta zo ta wuce ba mu samu aiki ko ɗaya ba, ko kuma a sati ka ga mun yi aiki gaba ɗaya 500. To amma alhamdulillah for now a wata muna earning almost 200 to 300,000 a wata. Wannan babban nasara ce. To gaskiya abin tashin hankali da na taɓa gani a business ina, akwai wata rana in the evening ina aiki a nan office ɗinmu, ina aiki da printer, kawai na ga is it generator ne lokacin na sa ina aiki, to yayi ƙarfi generator, ina aiki da printer ɗin nan, kawai na ga ta kama da wuta. Sai na tsorata sosai, na tashi na fita, na batta, kira mutane aka zo aka fita da ita. Ai irin hayaki ta haka fa za ta kama da wuta, irin kamar waya ce ta, ban dai san me ya faru. Akwai opportunity sosai, musamman yanzu yanda duniya ta koma irin online. Akwai business ɗin da za ka yi yanzu ko baka da capital, baka da jari, za ka yi business kuma za ka yi earning a lot. Misali kamar affiliate marketing, wanda kayan wani ne za ka tallata, Ko graphics design shi ma, tun da kawai you just have to acquire the knowledge. Kana da knowledge din, za ka yi ma mutum design ya biya ka. Kamar mu yanzu business ɗinmu, akwai wani abu da muke yi, muna ba wasu dama, misali kamar staffs ɗinmu. Idan kana da access, za ka iya samo customer, za mu baka price, sai ka je ku negotiating da customer ɗin nan, kai ma ka ƙara wani abu, ka ƙara samu profit a kai. Shi ma duk dama ce. To, experience dai kamar yadda na faɗa, abinda experience ɗin da na samu a ta wannan business ɗin, gaskiya wanda nake faɗa a kullum kuma ina alfahari da shi shine na negotiation. Gaskiya ina na iya negotiation sosai, saboda ina zan iya convincing ɗinka. Misali ka zo za ka yi aiki, ina san in ka zo, misali ka zo da wani aiki, misali ko ni ban yin shi, misali a nan kamfanin ban yi, misali na san in akwai similar abu da za a iya yi wanda zai replace wannan, to ni na san yadda zan yi convincing ɗinka in sa ka ji ma kai baka san wancan, wannan kake so wanda nake gaya ma. Farko dai business ɗin da na fara MBC Prints ne. Shine na fara tun farko bayan na gama secondary school. To, daga baya kuma sai na ji interest ɗin akan in ɗan taɓa wasu business ɗin daban da na wannan. Sai na taɓa, na fara irin sai da huluna, irin traditional caps haka, da kuma irin ina, ya zan ce, ina kamar affiliate marketing ne. Wani yana tura man kaya daga Kano, irin glasses haka da watches, ina tallatawa. Idan an samu customers masu siya, sai a kawo masu su siya. Gaskiya dalilin da ya sa dai na aje wancan businesses ɗin guda biyu na caps da watches, saboda karatu. Abubuwan sun mun yawa in haɗa businesses har uku da kuma karatu. Shine dalilin da ya sa na aje guda biyu, na focusing kan guda ɗaya da karatu na. Eh to, mainly dai ina amfani da Corel Draw ne, sometimes ina amfani da Photoshop, amma dai na fi kwarewa akan Corel Draw. Idan mutum zai koyi graphics design, kawai abin da yake bukata computer system ne, laptop ko desktop, anyone, sai kuma makarantar da zai koyi graphics design din, saboda ana yin courses da yawa online da kuma physical da ana yi. Muna da physical store a nan Barhim Roundabout, opposite Sahal Pharmacy. Sai kuma muna da Instagram handle @MBCPrints. Sai kuma number wayan mu shine 090 26 11 017.